Zai siyar. To wanda ya kawo wayan kuma ni na haɗa su, dama yana siyan waya a wurin shi ne, na sanadiyya ta ya san shi.
Na gane.
A gabana ya sai da wayan, aka tura min kuɗin wayan a account ɗin shi. Kina ji? Da bayan ya tafi sai ya saka, ya faɗa mishi password ɗin gashi nan, sai ya saka, sai password ya fita. Yana so ya goge komai na kan waya. Kin ga dole sai ya saka Face ID kenan ko?
Eh.
Aka sa password ya fita, Face ID kuma dole sai mata ta haska fuskar ta inda da shi aka buɗe. Ya ajiye waya, su kuma ba sa gari ɗaya. Sai ya ce mishi to yanzu abin da yake faruwa, ya ce min gashi gashi, ya ce mishi to ba damuwa. Duk ran da Allah ya kai ka garin ko kuma idan shi ya zo sai ya tafi da waya, tunda duk ana tare ai akwai yadda. Ya je shi ya kai waya, sai a cire Face ID, ta saka a cire. Bai samu ya je shi garin ba. Bai samu ya zo, bai samu ya je ba. Ina miki magana fa ya wurin wata 6 waya tana ajiye. Idan ya saka waya ya ajiye ta. Kuma business ɗin wayoyi yake yi. Kin ga still an saka shi da ya ci gaba da ajiye waya, kin gane? Shi bai saka waya ya ci riba ba, shi ya ci gaba da ajiye waya saboda waya ba za ta yi amfani ba. Allah ya kaddaro masa zai yi tafiya kwana biyun nan, sai ya tafi da waya. Da ya tafi da waya, ya kira shi a waya, gani nan zan wuce ku kaza, gani a cikin garinku. Ya za a yi magana wayan nan, a kawo wayan nan ka madan ta saka fiskar ta ya buɗe, ina so nan sai da wayan nan, na wayan nan ta jima tana ajiye. Sai ya ce mishi to ba damuwa. Ya za a yi, zan kira wani a waya ya zo shi gidanka sai ya kawo waya. Ya ce mishi to. Aka kira wani a waya daga wurin aiki ana ruwa. Ya je shi ya kai waya. Da ya kai waya aka cire fiska ya fita, ta saka ya fita. Kina ji? Shikenan. Sai ya riƙe waya, wai a ara mishi waya. A ranta mishi waya zai yi hoto, zai yi bidiyo. To in kana so a ranta maka waya sai ka bi ta cikin mutunci, wani eh. Bari ki ji. Wane eh, dan Allah yana so ka ara min wayan nan. Zan yi
Shi wani kuma da daban kenan, shi wani bare daban, ba mijinta ba, ba mai gyaran waya ba.
Mijinta ne da aka kai wayan, bayan ya sai da wayan ya riƙe wayar ka ba kya fahimta wallahi. Haba. Mijinta ne bayan an sai da wayan, ba an kai ba dole dan Allah dan Annabi.
Kuma sai an cewa na gane nake yi, har an kuma sun ce wai iji sun ce take ta gane ko ba ta gane ko.
Kina ji na?
Amma na gane, mu je zuwa.
Kina ji? Kina ji na?
Eh.
Mijinta yanzu da aka kawo wayan ki saka Face ID ki ya buɗe, ba waya ba a matsayin naku ba ne kawai ku da fiska ne ya buɗe waya. Ba ai waya ba matsayin naku ba ne tunda kun sai da waya, kin gane?
Mm.
To kawai sai mijinki ya riƙe waya.
Bayan ya karɓi kuɗin waya.
Bayan ya karɓi kuɗin waya, yawwa, kin dai ɗauko haske yanzu. Sai ya riƙe waya, sai ara mishi waya. Zai yi hoto, zai yi bidiyo.
Eh.
Sai shi kuma wanda aka aiko shi ya kawo waya a cire fiska, an ya san za a sa Face ID kawai a tafi da waya, an ce an riƙe waya. Sai ya kira ɗayan a waya.
Gaskiya ba zai
Aka sai da waya. Kina ganewa? Wani Gashi ya ce wai zai riƙe waya.
Na gane.
Dama kun yi da shi wai zai yi hoto da waya ne, sai ya ce a'a. Ba mu yi ba. Me ya faru? Bari in kira shi a waya. Ya kira shi a waya bai ɗauka bai, mishi voice bai ɗauka bai. Ya kira shi a waya ce ma gashi an fara ruwa, ni kuma gashi ruwa yana jika ni, na je na ɗauko ma fasinja a bayana. Kira shi a waya, ka kira shi a waya, ya ce wallahi tallahi ba zai ba da waya ba sai yayi hoto yayi bidiyo. Aka yi kamar za a tara mutane ƙofar gidan shi, ya ce wallahi ba zai ba da waya ba sai yayi hoto yayi bidiyo. Waya shi ce.
Ki ƙarfin hali.
Dama kana so a baka waya sai kai cikin mutunci, hello wane, dan Allah wayan nan tunda baka gari kuma zaka biyo ta wurin. Dan Allah ara min wayan nan. Idan ka dawo sai ka karɓa, wallahi zai bashi. Sai ara ma tunda ana tare an yi harka ta arziki.
Magana mai daɗi ma ai na wannan ne akwai daɗi.
To sai ka ce ka yi rantsuwa ka ce ba za ka ba da waya ba sai ka yi hoto kamar wayar ka.
Bayan ka sai da waya daga buɗe Face ID.
Very good. To, aka kira abokin shi a waya, aka ce gashi gashi abin da ke faruwa, amma ya kira shi a waya ya mishi magana, ya ba da waya. Ya kira shi a waya ya mishi magana, ya ce abokin nashi wallahi wallahi ba zai ba da waya ba sai ya yi hoto, ya yi bidiyo, waya ya ta kwana a nan shi.
Kai ka ji rashin kunya.
Sai abokin ya ce to shikenan, sai ya kira shi ya ce gashi gashi da suka yi, sai ya ce mishi to kar ya damu, ni zan mishi magana ta WhatsApp, zan mishi voice, za mu yi magana gobe ya tura a je a karɓo wayar. To na mishi voice ne ma ya ƙi ya buɗe voice ɗina. To shi wancan ya asala cewa ke zai ɗibo mishi 'yan sanda a je gidan shi. Na ce duk ba za a yi rashin mutunci ba, duk ba za a kai ga haka ba. Tunda an yi harka ta arziki, kun yi business da mutumin nan, yana sayan wayoyi a wurin ka sanda yake da kuɗi. Yana sayan wayoyi a wurin ka, yana baka kuɗin ka. So yanzu dan kuma jaraba ta same shi, bai kamata kuma ka ce wai da ka je ka ɗibo 'yan sanda ko a wani abu. Na ce dan Allah ka yi haƙuri, ni zan mishi magana, waya za a baka waya.
Kuma na yi mishi magana, na yi mishi voice yaƙi. Na kira shi a waya, waya shi bata shiga ba. Na ce mishi akwai number mai gidan shi a waya na.
Ni ma har yanzu bai gama hoton ba, shine tambayan.
Ai wai sai hoton ma sai gobe za a yi.
Ko dai ya ji daɗin wayan ne. To ya mai da kuɗin da ya karɓa na wayan mana.
iPhone 14 ce ma ko? 14 ce, eh, 14.
14 ka karɓa kuɗin shi kuma.
Mana.
Shine ai.
Kin gane irin abu? Ko ne ce in bashi, ko ne ce in bashi in ara mishi waya, ke wallahi alazim ko ce waya in bashi waya ta ɗaya zan bashi. Wallahi alazim zan bashi.
Allahu akbar, tsabar yadda ke ganin mutunci shi, ni ban ma san ko abokina ba ne, ina ta eh na gane bai kyauta ba. Kar ya zo ya ga wannan abin ya ci ubana.
Dan Allah dan Annabi na ce mata to kayi haƙuri, goben Allah kai mu zan kira mai gidan shi a waya, ina da number waya mai gidan shi na wurin aiki, zan kira shi in ce gashi gashi abin da ke faruwa. Ya mishi magana gobe ya ba da waya a kawo maka waya. Idan kuma ya hana wayar, sai a ga yaya za a yi a karɓi waya, tun da kai ka ce ba za ka ba. Na ce dama akan me za ka bar mishi waya? Ka ba shi kuɗi ka bar mishi waya, ai abin sai ya yawa.
Gaskiya.
Idan ya ƙi yadda ya bayar, mu kuma za mu kama, tunda an san shi a TikTok. An san shi.
Ok, an san shi.
An san shi, ke ma kin san shi. Mutane da suke kan, wallahi wanda suke kan live ɗin nan mutum 600 da wani abu, wallahi tallahi ɗaiɗaiku ne ba su san shi ba.
To ko dai mutumin can da ake ta kiran sunan shi ɗazu ne.
A'a, wallahi tallahi ba shi ba ne. Wallahi ba shi ba ne ba.
Dan TikTok ne ko dan Kannywood ne?
Dan TikTok dai, wani dan Kannywood, dan TikTok dai. Dan Kannywood ne zai miki haka?
Allah dai ya biya yan Kannywood. Ah ah. Sama na gana mun azaba akan Kannywood, jama'a, dole ma in nemo Bashir mai shadda. Wallahi dole ma in nemo producers da director a mun fin ko ɗaya ne in yi wa Sama bulala. Wai kun san jama'a mai Sama take cewa? Wai wallahi tana mamaki mutum wai yana TikTok ya dinga jin kanshi celebrity. Saboda wai ai TikTok kaza da kaza ne.
Kina ji na?
Mm.
Yanzu idan Allah kai mu gobe da rai da lafiya, idan bai bada waya ba, jibi zan kafe hoton shi. Za ki ga waya shi kuma zan saka, wallahi tallahi mutane da yawa su kafe hoton shi su yi ta magana akan shi har sai ya bada waya, tunda ai ba wayar shi bace ba. Idan kuma ya rufa kan shi asiri, ya ci gaba da lallaba rayuwar shi a halin da yake ciki, ba wanda ya san wani. Wallahi azim na rantse miki da Allah, ba wai duk abin da mutum ya yi dan Allah ne ko Aisha, na rantse da Allah ka zai min waya ce min damuwa kaza bai da kuɗi, in tura mishi kuɗi. Ba fa ƙananan kuɗi ba fa, dan tura mishi kuɗi, in tura mishi kuɗi. Data a waya, na rantse miki in ba nake saka mata data ba, Allah ya tsine min albarka. Saboda me? An yi zaman mutunci, kin gane? Saboda mutum ya shiga cikin jarrabawa, ba za ka guje shi ba. Kin gane irin abun? Amma kwata kwata na ɗauko wani tsarin da wallahi azum mutuncin shi gabaki ɗaya a TikTok ɗin nan, wallahi a cikin sati ɗaya sai ya bare. Wallahi tallahi TikTok ma in ya iya wa Allah ya tsine min albarka.
Tunda ya riƙe waya.
Tunda ya riƙe wayan da ba nashi ba, kin ga wannan me sunan wannan abun Isha? Dan Allah ki a tunanin ki me sunan wannan abun?
Gaskiya.
Kin gane irin abun?
Na gane.
To, na san shi kwatala, ki ji kwatala da neman bara.
Ta yaya za ka san shi? Wallahi ni ma ina ta sakawa ni da kin gaya mana sunan shi. Allah Allah nake.
Ba zan faɗi sunan shi ba, amma dai zuwa jibi zan faɗa, zan iya faɗa miki sunan shi. Abdulmalik, zan ɗauko ka dan Allah dan Annabi, ba na son magana akan live.